Sunan Allah Alfattahu, sunan fatahi kenan, sirrin fatahi, sirrin samun buɗi. To a biyo mu a wannan bidiyo don jin wato so nawa ya zo a cikin Alƙur'ani, so nawa ya zo a cikin sunna, menene ma'anar sunan, menene adadin sunan a hisabi in an bige, sannan kuma wane irin wato laƙunƙuna yake. Duk da laƙunƙunansa ba su da iyaka, amma dai wanda Allah ya yassare za mu ba da a cikin wato wannan taƙaitaccen bidiyo insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Yau muna ɗauke da bayani akan sunan Allah Al-Fattahu, sirrin fatahi. Shi Al-Fattahu suna ne daga cikin sunayen Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya zo a Ƙur'ani da wannan siga so ɗaya tak, faɗin Allah: "Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqqi", sai ce wa huwal fattahu al-alim, wa huwal fattahu al-alim. Ya zo so ɗaya tak da siga ta jam'i: "Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihina." Yawwa, wannan da siga ta jam'i kenan. A cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisi, wato ba a sami riwaya da ta zo da lafazin Alfattahu ba, sai dai an sami riwaya da ta zo da lafazin iftahli, daga hadisin Abi Usaidin, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza dakhala ahadukumul masjida falyaqul", idan ɗayan ku ya shiga masallaci ya ce: "Allahumma ftah li abwaaba rahmatika." Idan ya fito ya ce: "Allahumma inni as'aluka min fadlika." Saboda haka iftahli wannan an yi ishtiqaqin ta ne daga kalman fathu ɗin duka, wato da fattahu da iftahli duka masdarin su ɗaya ne, shine alfathu ko kuma wato fataha kenan. To menene ma'anan sunan Allah Alfattahu? Ma'anan sunan Allah Alfattahu shine wanda yake yaye baƙin ciki da damuwa ga barin bayinsa, wanda yake wato yaye baƙin ciki, yake ɗauke damuwa, yake yaye wato rufewar zuci, yake gusar da cuce-cuce, yake kwaranyo da rahama, yake buɗe ƙofofin arziki. Da haka Allah Tabaraka wa Ta'ala shine mai buɗe ƙofofin arziki, masani da halin da bayinsa suke ciki, yana buɗe ƙofofin rahama. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana gaggauta yayewa bayinsa in sun shiga damuwa. Har ila yau Alfattahu ma'ana Allah ya buɗe wa bayinsa wato ƙofofi na samun alkhairai, ƙofofin samun alkhairai, ya kuma hore musu wannan ƙofofi ɗin da samun ci gaba wanda wato zai ta shigowa cikin rayuwar bayi. Har ila yau Alfattahu shine mai buɗe fadoji na sarakuna da birane ga bayinsa mutanen kirki muminai, kamar faɗin Allah: "Inna fatahna laka fathan mubina." Kaga dai da wannan sunan ne na Fattahu, kuma shine buɗin Khaibara ne, bayansa kuma aka yi buɗin Makka. Saboda haka duka dai ana amfani da wannan suna na fathu. Saboda haka Ibnul Qayyim rahimahullah yana faɗa, yana cewa: Wa kadhalika al-fattahu min asma'i. Hakanan al-fattahu suna ne daga sunayen Allah. Wal fathu fi awsafihi rahmani, shi kuma wato amrani, wato shi fathu a cikin sifofin Allah yana ɗaukar lamari guda biyu ne. Fathun bi hukumin, akwai buɗi da hukunci, wa hawa shar'u ilahina, shine shari'ar musulunci. Wal fathu bil aqdari, akwai kuma fatahi wanda yake ɗamfare da ƙaddare ƙaddare, an ƙaddaro abu kaza, an ƙaddaro abu kaza, to wannan fathun thani, buɗi kenan na biyu. Sai Ibn al-Qayyim ya ce: war rabbu fattahun bi zaini kilayhima adlan wa ihsanan minar rahmani. Da haka rabbu mai buɗi ne da waɗannan ma'anonin guda biyu duka, adalci da kyautayi daga sarki Rahmanu.
Wannan ma'anan sunan kenan, Fattahu. To ina adadin sunan? Adadin sunan Fattahu, idan muka sa shi a hisabi na jumal, za mu ga 489 ne. E, Fattahu 489 ne. Fa 80, ta 400, alif 1, 481 kenan, ha'i 8, 489. Wannan shine adadin Fattahu. To abin da zan gaya mana yan uwa nan shine, dukkan wani aiki da kake yi na neman buɗi, ko da ba ya Fattahun ba ne, sai kake lalabanto wani adadi zaka ɗauka wanda zaka dinga yi kullum, ba kuma mai yawa ba, kuma adadin ya zama yana da asali wanda ba za ka gaji ba. In an baka abu an ce ka dinga yi yadda ya samu, ko kana ka ɗau wani aiki a raɓin kanka kana yi, kana so ka samu wani adadi da za ka yi ba mai yawa ba, wanda kuma yake da tasiri, wanda to za ka iya dinga ɗaukan 489 nan. Kamar yadda ake ba da 313, ana tawassuli da adadin mursalai, ana tawassuli da adadin sahabbai da suka yi yaƙin Badar 313, kuma ya auna adadin jaishu. E, jaishu. Saboda haka to shi ma wannan Fattahu ɗin za ma ku dinga yawan ganin aiki ana cewa a yi 489, musamman Salatul Fati ana ba da adadinsa 489 na neman fatahi, ko da safe ko da yamma. Wannan yana da tasiri mutuƙa da gaske, yan uwa. Eh, yana da tasiri wannan adadin 489. Za ku ga ana yawan amfani da shi. Masana hisabi, masana aufaƙu sun sani, za su ga ana yawan ɗura shi a cikin aufaƙu dan ana kamun kafa da wannan sunan na Allah Fattahu kan abin da ake so a samu na buɗi. Saboda haka in kana son buɗi, ka samu ka dinga karanta shi 489 kullum, kana roƙon Allah ya buɗo maka ƙofofi na arziki, na alkhairi, na ilimi, na kusanci. To za ka dinga ganin wato baye-baye na Ubangiji, za ka dinga ganin alkhairai. Amma dai yan uwa, naci ake so da dagewa da rashin gajiyawa da rashin cewa na ƙwanƙwasa na ji shiru. In ba a yi haka ba, wanda ya yi da naci da buga ƙofa, wallahi za a buɗe masa. Eh, wanda ya nace da buga ƙofa za a buɗe masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗo mana ƙofofin alkhairi da arziki bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ma'assalam.